Viewers, I am Amina Mustafa Ismail. Here is the news from News and Current Affairs Department, Al Ummah Television, here in Gusau. First, the headlines. Senator Rochas Okorocha to establish Rochas Foundation in Zamfara. Former Governor Abdulaziz Yari urges party supporters to vote for APC at all levels. Youths have been advised to always be nation builders. FGC Yauri students give birth in bandit camp. Now the news in details. Former governor of Zamfara State, Abdulaziz Abubakar Yari, has dismissed the false speculation that he is running a divided opinion to support and support another gubernatorial candidate at the state level while supporting APC at the presidential level. Abdulaziz Yari cleared the air when he flagged off his campaign for Zamfara Western Zone senatorial seat in Mafara Local Government Area, Zamfara State. Yari, who was received in Mafara by thousands of APC supporters, cleared the air on speculations by some members of the party that he is mobilizing his loyalists to vote for another party gubernatorial candidate.
Babban abin da nake so in isar da saƙo shine cewa akwai wasu mutane da ke kai kawo suna magana cewa na ce ko kuma ina da ra'ayi da cewa a zaɓe ni, sannan kuma kada a zaɓi sauran 'yan takara, musamman ma gwamna. To, ina so in tabbatar maku da cewa wannan magana ba daga bakina ba ne.
In his remarks, former Zamfara State Governor Mahmuda Aliyu Shinkafi advised all APC supporters across the state to ensure unflinching support to all the candidates in the contest for the 2023 elections, right from the presidential down to the ward councillors, with the hope of earning blanket victory.
April yanzu sauran wata 3, muna kira mutum duk mai katin zaɓe, ‘ya'yansu da kwarkwatarsu, kowa ya fito ya jefa ƙuri'a lokacin da za a zaɓi shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu, insha Allahu. Da ikon Allah shi zai zama shugaban ƙasar Najeriya. A Zamfara kuma, da ikon Allah, Dr. Bello Matawalle shi ne gwamna. Kana sanata a Zamfara ta Kudu ta Yamma shi ne Senator His Excellency Dr. Abdulaziz Yari, tsohon gwamna, insha Allah.
APC stakeholders at the occasion were former governor of the state, Alhaji Mamuda Aliyu Shinkafi, the former deputy governor, Muntari Anka, former minister Yahaya Tijjani Kaura, state APC chairman Alhaji Tukur Danfulani, Ambassador Abubakar Hussaini Moriki, and the former gubernatorial aspirant Alhaji Muntari Shehu Idris, amongst honorable mentions. Yari expressed gratitude for the warm reception accorded him and his entourage, promising to deliver the dividend of democracy to the electorate in the state. Senator Rochas Okorocha has promised to establish his foundation in Zamfara State in order to assist educational sector in the state. Rochas announced this during a Quranic recitation competition organized by Gusau Local Government in Zamfara. Dan Jikan Sokoto donated the sum of 1 million naira to the organizers while urging them to continue with the good work they are doing in order to build up a better society.
Gwamnan, mai girma gwamnan Matawalle, shi ya gayyace ni cewa zo Zamfara, kuma muna kan magana da shi. Insha Allah muka daidaita, zan mu kafa Rochas Foundation a nan garin Gusau. Suna mutanen da suka ba da goyon baya ba sa sunan Rochas ba. So yau Dan Jikan Sokoto zai sa sunan su. Zai sa sunan da miliyan 1.
In his remark, the deputy governor of the state, who represented the governor at the occasion, Senator Hassan Nasiha, called on the participants to redouble their efforts in order to win at the national level.
Idan kun je ga na jiha, Sarkin Katsinan Gusau ya ce a sanar da ku da cewa ku yi ƙoƙari ku kawo mai lambar nan ta jiha. Ba nan ba, ku yi ƙoƙari ku anshe dukkan kyautuka na Najeriya baki ɗaya.
Earlier, the Emir of Gusau, Dr. Ibrahim Bello, thanked the organizers for organizing the event and also prayed for all the stakeholders for making the event a successful one. One of the participants, Mariam Bashir Sanda, thanked their teachers as well as their parents for their unflinching support towards their education.
Maza da mata, ɗalibai da dukkan jagororin da suke nan, ina mana sallama irin ta Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin, Malam Samba dan Malam Ashafa.
Da daraja mataimakin gwamna, ba mu da abin da za mu ce fiye da alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ko Allah ya nuna mana wannan rana, aka zo mana da 'ya'yanmu da jikokinmu sun yi ƙoƙari wurin hadda Alƙur'ani. Allah shi ba su ikon yi ma addini hidima.
Amin, sahibul karamati.
Ba har da cewa ba kawai.
Amin, mai horo abi Allah.
Akwai yaron da aka zo da shi nan wanda ya karatu, sai ka ce wanda ya tashi a Saudiya. Muna fatan Allah ya ƙara ƙarfafa su.
Amin.
Daga muka haka haka, Allah ya haɗa mu a cikin aljanna.
Amin, mai aikin Musulunci.
Kuma Allah shi kawo mana da zaman lafiya.
Amin, sahibul karamati.
Kuma ina ƙara jinjinawa malaman makarantun Islamiyya ɗin nan waɗanda jajircewarsu ta sa yaran nan suka kai inda suke. Hausawa sun ce duk ɗaki
You are watching the news from News and Current Affairs Department, Al Ummah Television. Before we go for a break, let us remind you of our headlines. Senator Rochas Okorocha to establish Rochas Foundation in Zamfara. Former Governor Abdulaziz Yari urges party supporters to vote for APC at all levels. In part two, when we return, youth have been advised to always be nation builders. FGC Yauri students give birth in bandit camp. Don't go anywhere. We'll be back in a moment.
Al'umma TV, Al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Al'umma kafar sadarwa.
Al'umma kafar sadarwa.
Thank you for being with us. Now, the rest of the news. Youths in the country have been urged to resist the temptation of being used as agents of destruction and violence during the 2023 forthcoming elections. The managing director of Al'umma Television Station, Malam Bashir Sanda Gusau, stated this when a non-governmental organization, Power of Youths and Justice Initiative, paid an advocacy visit to the management of the station.
Rahmatullahi wa barakatuh. Ko da yaushe nakan yi farin ciki idan na ga matasa irin ku sun rungumi ta aƙida ta tallafa wa matasa 'yan uwansu don kawo ci gaba da wayar da kan mutane, ba wai zuwa ana banga siyasa ko ta'addanci ba. Kamar yadda wani mai magana ke magana, da wahala ga ɗaya mayan mutane suna harkar banga. Yawanci za ga 'ya'yan talakawa ne. 'Ya'yan mayan mutane suna can makarantu suna karatu, suna can maya-mayan ofisoshin gwamnati suna aiki.
Earlier on, the coordinator of the civil society organization, Comrade Zakaria Haruna Liman Kaura, assured that youths will not be used for destructive activities in the forthcoming election, but rather in a positive manner. Zakaria said that his association will organize a sensitization workshop On how the youths will conduct themselves during the 2023 elections.
Ka zaɓi wanda kake gani ya kwanta ma a rai, wanda kake tunanin zai maka adalci. So muna ƙoƙari mu wayar mu mutane kansu domin a hito ga zaɓen 2023 massively, a hito kowa ya zo ya da ƙuri'a ta ya yi zaɓe. Sannan kuma waɗanda ba su anshi ƙuri'a su ba, za mu sanar da su lokacin da ake zuwa ana karɓa a INEC, su je su karɓa. Sannan kuma waɗanda suka karɓa, mu sanar da su cewa su zo su yi zaɓe cikin lumana.
Sadly, a female student among the 100 students abducted at Federal Government College, Yauri in Kebbi State, have given birth to a baby boy. The young mother is among 11 remaining female students yet to be released after gunmen had abducted over 100 students and eight teachers and killed a policeman in the mixed boarding school on June 17, 2021. The girl, whose name could not be confirmed at the time of press, delivered a baby boy in the abductors' camp in the forest, according to sources. The parents of the 11 remaining schoolgirls in captivity expressed great concern despite payments of huge ransom and prisoner swaps with abductors at different times. When Governor Atiku Bagudu of Kebbi ruled out negotiations with the armed group which demanded ransoms, families of the abducted students contributed and paid the ransom for the release of their daughters. It could be recalled a few days after the abduction, security operatives succeeded in rescuing some of the students. Others escaped from the gunmen in the process of taking them away, while others released the teachers and 30 of the students. That's the news package for today, but before we go, here is a look at our major headlines. Senator Rochas Okorocha to establish Rochas Foundation in Zamfara. Former Governor Abdulaziz Yari urged party supporters to vote for APC at all levels. Youths have been advised to always be nation builders. And FGC Yauri student give birth in bandit camp. Be a patriotic citizen. Report any suspicious movement around you. I am Amina Mustafa Ismail. Thank you for being with us.